Wannan surar, kamar yadda na faɗa a farko, sunanta Suratul Naml. Shi ne abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kuma shi ne ya zo a cikin Sunan Tirmidhi sunanta. Amma Imam Suyuti a cikin Itqan ya ce ana cewa da ita Suratu Sulaiman. Za ka yi cewa da Suratul Naml, ana cewa da ita Suratu Sulaiman. A cikin malamai ma akwai wanda ya ce ana cewa da ita Suratul Hudhud, saboda duk waɗannan abubuwan guda biyu. In ka ce Suratul Naml, akwai maganar naml ɗin a farkon surar, a farko farko. Sannan ka ce Suratul Sulaiman, a duk inda aka ambaci Annabi Sulaiman a wannan surar, za ka ga an maimaita shi guri da yawa, wajen guri shida. Tunda suna cewa, masu maganar harji na Ƙur'ani suna cewa Sulaiman ta maimaitu wajen sau 17 a cikin Ƙur'ani. Kuma 17 ɗin sai aka karkasa ta a cikin surori guda bakwai. Akwai a Baƙara, akwai a Nisa'i, akwai a cikin Al'an'am, akwai a cikin Al'anbiya, akwai a cikin Saba, akwai a cikin Sad. Wannan su ne guraren da sunan Annabi Sulaiman ya zo. Haka na daga cikin dalilan da suke kallo suke cewa za a iya bata wannan sunan, za a iya bata wannan sunan, kamar yadda na faɗa, kissar tururuwa, abin da ya faru tsakanin ta da Annabi Sulaiman, da yadda ya ji maganarsu suna cewa ku sauri, kowa ya ɓace, ku shige gida, la ya haɗu mannakum Sulaiman wajen wa hum la yash'urun. So shine aka ce fata basama dhahikan min qawli, shine sai ya murmushi, ya gane cewa lalle Allah ya masa baiwa, tun daga shi rundunar tururuwa ta ji muryarsa kuma ta ji towarsa tana cewa ba shi guri ya fice. Kun ga waɗanda ake buɗa musu hanya ba tare da jami'an tsaro in sun to kawai sai a buɗa musu hanya, saboda Allah ya yarda da su. To wannan akwai wannan. Sannan maganar Hudhud, shi ma kun ga kissarsa ta zo a cikin wannan sura. Abin da ya faru, yana daga cikin tsuntsaye waɗanda suke cikin tawaga ta Annabi Sulaiman duk inda za a je. Kamar yadda za mu gani a gaba, abin mamaki, shi Hudhud daga cikin hikimar zamansa a cikin, Allah ya zaunar da shi a cikin tawagar Annabi Sulaiman duk inda zai je, tunda kun ga shi ba dawakai yake hawa ba, ba raƙuma ba, ba alfadarai ba, ba tafiyar ƙasa ake ba, kawai iska ce take ɗaga su. In sun yi niyyar tafiya kawai aka zauna da shi da 'yan fada, kawai sai ta cicciɓe su. Guduwa shahar wa rawahu shahar. In ta yi tafiyar sassafe kwana 30, tafiyar yammaci kwana 30. Kun ga 'yan awoyi ne kawai ake tafiyar kwana 60 da shi. To in akwai gurin da za a sauka ana buƙatar ruwa, yawan rundunarsa ba za a iya tafiya da ruwa ba. To sai a kira Hudu Hudu. Shi kuma ina daga cikin tsuntsayen da Allah ya masa wata baiwa. Kun ga ƙwaya yake ci sai kuma ƙwarika, shi ne abincinsa. Amma yakan iya hango ruwa, in ya tashi yakan iya hango can gurin akwai ruwa, wataƙila sai ku yi wata 3 ba ku je gurin ba, amma shi zai gano shi. Sannan in ya tashi a nan, in ya yi fuffuka, ya yi sama yi ƙasa, zai iya cewa nan an haƙa za a samu ruwa. Saboda haka ana buƙatar ruwa, Annabi Sulaiman sai ce duba mana, sai ce nan za a samu ruwa. Ga kuma aljanu sun kuma more, sai a ce ku kuma ku haka, sai a jawo ruwa. Kun ga masu kayan aiki, ba wani wanda zai ce zai yajin aiki ko zai ce ba zai yi ba.
Daga cikin abin da yasa aka ce ita Suratu Sulaiman, an ce domin ta kawo kissar mulki irin wanda Allah ya bashi. Shi annabi ne, babansa annabi, kuma dukkaninsu sarakuna. Wanda an ce zai yi wahala ka samu masu mulki irin nasu. Ba a yi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan addu'ar da Annabi Sulaiman yayi ba, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya ce da akwai abin da zai roƙa. Wannan addu'a ita tana kawai sai ya ƙyale. To suna da irin wannan mulkin, kuma an kawo maganar isan mulkinsa. Shi sa suka ce daga cikin abin da wannan sura take koyawa, tana koya cewar za a iya shugabantar mutane, shugabancin duniya kuma da addini. Tunda Annabi Suleiman ya shugabanci mutane da aljanu, har da dabbobi da tsuntsaye da addini, kuma ga shugabancin duniya. Saboda haka kuskure ne wani ya ce da kai wanda ya san lahira kaɗai ba zai iya shugabanci, sai wanda ya san duniya kaɗai. Wanda ya san lahira zai iya shugabancin duniya ko shugabancin lahira. Saboda shi yana da wani abu wanda wancan ba shi da shi. Shi sa idan aka samu masu tsoron Allah wanda za su yi shugabanci, waɗanda suka san addini, to shugabancinsu sai ya fi na waɗanda ba san addini ba kyau. In kuma waɗannan suka lalace, su ma ɓarnar da za su yi sai sun fi waɗancan mutane. Shi sa ake son sai an samu dagewa, kuma sai an samu jajircewa, kuma sai mutum ya inganta alaƙarsa shi da Allah, sai Allah ya kawo masa taimakonsa. Ko da ka shiga cikin wannan jaraba, sai ga Allah ya fitar da kai lafiya ba tare da ka faɗa wani rami ba. Wannan sura, kamar yadda ku gani, ina ga za ku ga ayoyinta 93 ne ko a 94 ko da biyar, kamar yadda yake a sabanin malaman ƙididdigar ayoyin Alƙur'ani. Kuma surar ta Maka ce gaba ki ɗayanta. A ayoyin kai na Maka ne. Duk da wasu sun ce an samu wasu ayoyi wanda suke ba na Maka ba, amma dai an fi tafiya kan cewar abubuwa ne, ayoyi ne na Maka. Sannan tana daga cikin surar da take fito da mu'jizar Qur'ani, cewar Qur'anin nan sai dai a gani a ƙyale shi kawai. Kuma a nan ko a karantawa za ka ga nan an ce da kai hudan wa bushra lil mu'minin. Akwai surar da ta fara da hudan wa bushra lil muhsinin, Luqman kenan ko? Kaga hudan wa bushra lil mu'minin, can kuma hudan wa rahmatan kai lil muhsinin. Dan wannan Qur'ani wanda yake da wannan, amma kuma haka ake haddace shi, kuma ana ganewa. Wannan hudan wa bushra lil mu'minin, wancan hudan wa rahmatan lil muhsinin. Kamar yanzu a nan, idh qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shahabin qabas, wacce muka karanta cikin suratul Qasas. Idh qala Musa li ahlihim kuthu inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nar. Kun ga shi ma bambanci, akwai bambanci a wajen kalmomin, amma kuma dukkaninsu sun yi kama da juna, amma sun sha bambam. So duk haka za ka ga ana samu. Can a can ƙarshe za mu ga nan an ce wa alƙi asaka, a can ƙasa sai aka ce wa an alƙi asaka. Wannan shi ma wata mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Allah ya sa mutashabihi ne, akwai abubuwa masu kamancece da juna, amma kuma Allah ya sa mutanen da ko larabci ba su iya ba, amma sun haddace shi yadda yake, ko ba a samun kuskure. Tunda Qur'anin na Allah ne, kuma shi ne alƙawarin zai kiyaye, kuma kiyaye wanda zai sai ya tashi wasu mutane. Za ka je ka sha wahala ka yi karatu, kuma sai Allah ya baka Qur'anin kuma ya zaunar da shi a tattare da kai. Kaga mutum ya zama kamar rikoda shi, kana tashinsa daga bacci in ka taɓa sai kama tilawa. Shi sa suke cewa wai akwai wani mai tilawa kamar shari'a. Mun san shari'a an ce ba abin da ya fi ta ƙarfi, saboda tana ɗaura kowa. Akwai mutanen da Allah ya ba su irin wannan tilawa. Ubangiji ta'ala ya ce Tasin. Mun karanta ire-iren waɗannan harufa. Wasu sun tafi akan cewar kawai salo ne na gwaninta wanda yake nuna mu'jizar Qur'ani. Watan kamar mabuɗin kunne ne, ana jawo hankalin mai karatu. Ka taɓa jin irin wannan? Wani zai fara karatu ya ce da kai Tasin mim, wani zai fara wata magana ya ce da kai Tasin, wani ya ce alif lam mim, wani ya ce ha mim, wani ya ce da kai alif lam ra, wani ya ce alif lam mim ra. Ka taɓa jin wani balarabe yana wannan ba Qur'ani ba? To wannan zai nuna maka cewa Qur'anin ba na mutum ba ne, na Allah ne.
Wasu kuma suka ce a wannan ramzi ne, ina nuni zuwa ga haruffa. Kamar ka ce ta tana nufin al-latif, sin tana nufin as-sami'u. To sai ka ce ya za ka fassara kenan? Sai ka ce Ubangiji ya yi rantsuwa, ya ce na rantse da sunana al-latif, na rantse da sunana as-sami'u, tilka ayatul qur'an. Waɗannan ayoyi da ake karanta muku ayoyi ne na alqur'ani, wa kitabin mubin, wanda yake wani littafi ne wanda yake mabayyani, kowa zai iya gane shi. Hudan shiriya ne, wa bushra kuma albishir ne lil mu'minina, ga mu'minai. To su wane ne wanda qur'ani zai zama musu shiriya, zai zama musu albishir? Alladhina yuqimuna as-salat, sai mummuni ya tsaye da sallah akan lokaci kamar yadda aka koya, sannan dan Allah. Wa yu'tuna zakata, abin da Allah ya baka na dukiya ka daure zuciyarka ka yi haƙuri lokacin zakka ya ka fitar. Kun ga rukunin musulunci an faɗi guda nawa kenan? Biyu, uku kenan, tunda an ce lil mu'minin, an faɗi al-iman, shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan aka kawo tsaye da sallah, sannan ba da zakka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kun ga an kawo rukun na imani, al-iman bil yawmil akhir. Kuma nan ne malamai suke shigar da al-iman bil qada'i wal qadar, khairihi wa sharrihi, ya shiga cikin wannan. Inna wa hum bil akhirati hum yuqinun. Masu wancan siffar tsaye da sallah, ba da zakka, imani da lahira, sakankancewa da cewa duk abin da Allah ya faɗa a cikin wannan alƙur'ani ko annabinsa ya gaya mana a cikin hadisansa sun yarda, ba wanda yake kokonto. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Waɗanda ba su yi imani da lahira ba, an ƙawata musu. Allah ya ce mun ƙawata musu ayyukansu. Mummunan aiki suke amma suna ganin mai kyau. In Allah bai so ya shirye mutum ba, sai ga ina yin abu ba daidai ba, in an magana sai ce daidai ne, ya ki daina. To irin waɗancan an ƙawata musu mummunan aikinsu, suna ganin su kyakkyawa. Fahum ya'mahun, sun shiga cikin ɗimuwa da kuma ruɗani. A nan aka ce shin wannan wuta ce ko ba wuta ba ce? Lokacin da Annabi Musa ya zo ya ga abin mamaki, kuma ce wannan abin da aka nuna masa domin a tabbatar masa da cewa wahayi ne daga Allah, kuma wannan zancen da iji daga Allah ne. Ya zo ya tadda wata ƙatuwar bishiya koriya fatau mai koren ganye, ga wuta tana ci ganga-ganga daga farkon ta zuwa kanta ga baki ɗayanta, kuma wutar ta yi tsalle ta haɗe da sama tana tartsatsi. Zafin wutar bai sa ganyen ya ƙone ya marmashe ya zubo ba, bai sa danshin bishiyar ya ƙone ba. Wutar tana ƙara ci, bishiyar tana ƙara kore, ganyen yana ƙara kore, sannan kuma wutar tana ƙara tartsatsi. To shi ne aka ce wannan wutar ba wuta ba ce, wani irin haske ne wanda i kama da wuta ɗin, Allah ya sa mala'iku suna ta iza shi. To aka ce waɗanda aka ce man haula haɗin, an ce mala'ikun ne wanda suke kewaye da gurin. Shi kuma Annabi Musa sanda izo daidai gurin kawai sai shige cikin wannan, kamar ya shige cikin wutar, ya shige cikin hasken. Shi sa aka ce an burika man fin nari, wata kamar ina ciki ke. Domin ya ɗebe kokwanton cewar wannan magana ba daga Allah ce ba, sai aka ce wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah. Duk abin da zuciyarka za ta gaya maka na cewar wannan ba daga Allah ba ne ko ba Allah ba ne yake wannan aikin, to ka tabbatar da cewar Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamina, ubangijin talikai. Ba tsaya nan ba, sai Ubangiji ya ce shi ya Musa, ya kai Musa, innahu ana Allah.
La ilaha.
Lalle lamarin da sha'ani ni ne Allah al-azizu. Wannan abin da ka gani yana daga cikin izzata da buwayata. Al-hakimu, wannan abin da ka gani yana daga cikin hikimata da ƙwarewata da gogewata. Shi sa ka ga wannan abin wanda baka gane.
Ƙara lafiya.
Wannan ina nuna mana matsayin annabawan Allah.
Ƙara lafiya.
Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi
Ƙara lafiya.
Ya malam.
Ƙara lafiya.